An kwalfe abun al'ajabin Zazzau Honorable Mahmud Sadi yanda ya bayyana dalilin da ya sa wato aka ga ya janye.
Ana cewa ka janye takararka, menene gaskiya wannan magana?
Eh, gaskiya ne, labari kala ɗaya. In an duba na yi official wannan withdrawal. Dan na yi posting a page ɗina a komai, saboda me? Na samu zama ta sulhu wanda ba consensus ba ce, sulhu da mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma stakeholders na jihar Kaduna wanda suka yi su faɗa mana mu yi da kuma iyayenmu.
Wannan yana ƙara tabbatar da cewa abin al'ajabin Zazzau mutum ne ko yaro ne mai wato ainihin biyayya, ko in ce mutum ne mai ainihin biyayya, mai ɗa'a ga jagoranci da iyaye da dukkanin waɗanda suke gaba da shi. In ya kasance haka, ya kasance yana wato ainihin ɗabbaka sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da a yi wa jagorori, iyaye da dukkanin waɗanda suke gaba da mu biyayya da ɗa'a akan abin da bai saba wa Allah ba. ‘Yan uwa masu kima, a gefe guda kuma za ku ga wani takaitaccen bidiyo inda shi kansa abin al'ajabin Zazzau Honorable Mahmud Sadis ya tsaya kai da fata wajen kamfen ma wani ɗan majalisar jiha. Wannan yake tabbatar maka wannan bayi da girman kai ko kuma jiji da kai ko jin wani abu ko alfahari, kamar yadda giyan ɗaukaka take eban wasu a lokacin da suka samu ɗaukaka suke kau da kai, suke wato girman kai da mutakabbiranci. Ubangiji ta'ala ya tsare mu. Saboda haka yan insha Allah ta'ala za mu sanya muku cikakken tattaunawa da aka yi da abin al'ajabin Zazzau, ku ji cikakkun bayanansa da dalilansa da wasu tambayoyi da aka bijiro masa ya amsa a cikin wannan tattaunawa. A ƙarshen bidiyon za mu sanya muku yanda yake wato ainihin wato kamfen ga ɗaya daga cikin 'yan takarar majalisan jiha. Kada ku manta, shi yana neman majalisan tarayya ne, kuma ya tsaya kai da fata wajen kamfen ma ɗan takarar majalisan jiha, bi ma'ana wanda yake neman kujera ƙasa da shi, duk da shi baya kan wata kujera ko mukami. Kuma an yi wa abin al'ajabin Zazzau tambaya game da abin da ya shafi jam'iyya, zai fita jam'iyya ne ya canza jam'iyya ya sake nema koko? Shi kuma abun al'ajabin Zazzau ya ba da amsa gwargwado kamar yadda aka tambaye sa. Yan wa haƙuri na tsawaita bayani. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, akwai alamar ƙararrawa, ku danna domin sanar da ku dukkanin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Saboda haka ga cikakken bidiyon insha Allah.
Na samu zama ta sulhu wanda ba consensus ba ce, sulhu da mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma stakeholders na jihar Kaduna wanda suka yi su faɗa mana mu yi da kuma iyayenmu. Kuma mun yi, an kai abu shawara ga inda ta kaya, kuma na gaba da mu sun isa da mu. Sai haka mun nuna an isa da mu kuma mun janye, ba wai don tsoro ba ko da wani abu. In don tsoro ne, babu wanda zai ce mu janye.
To kamar yanzu wannan wanda ya fara magana shine wanda ake ganin bidiyon shi suna ta yawo, wanda ya fito majalisar tarayyar Najeriya a wato karamar hukumar Sabon Garin Zaria. To cikakken sunan shi shine Honorable Mahmud Sadisu Buba, wanda aka sani da abin al'ajabin ƙasar Hausa, abin al'ajabin ƙasar Zazzau. Yana bayyana dalilin da ya sa ya janye takara, a inda yake nuna ba fa dan tsoro bane, kawai kwamiti ne aka saka na mai girma gwamnan jihar Kaduna, a inda ya sa aka zauna da su, kuma yana jin maganar manya ya janye wannan takara da yake ta majalisar tarayya da ke Abuja. Bari mu je ku ji yadda muka zanta da shi.
Sunana Honorable Mahmud Sadisu Buba, abin al'ajabin ƙasar Hausa, abin al'ajabin Zazzau.
To ga shi labari yana ta kawar da ƙasa baki da ko a duniya, ana cewa ka janye takarar ka, menene gaskiya wannan magana?
Eh, gaskiya ne, labari kala ɗaya. In an duba na yi official wannan withdrawal. Dan na yi posting a page ɗina a komai, saboda me? Na samu zama ta sulhu wanda ba consensus ba ce, sulhu da mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma stakeholders na jihar Kaduna wanda suka yi su faɗa mana mu yi da kuma iyayenmu. Kuma mun yi, an kai abu shawara ga inda ta kaya, kuma na gaba da mu sun isa da mu. Sai haka mun nuna an isa da mu kuma mun janye, ba wai don tsoro ba ko da wani abu. In don tsoro ne, babu wanda zai ce mu janye.
Akwai yiwuwar za ka taya wanda ka janye ma aiki saboda kai ma ɗan jam'iyya ne, ko ka janye ne ko kuma ka bar jam'iyya?
A'a, ina kamar zan bar jam'iyya, ba shi sana jam'iyya. Ai ba shi sana jam'iyya ba. Hasali ma samu ne a cikinta. Kuma dan mene? Dan ban samu kujera ba sai bar jam'iyya saboda shi. Shi ne ma kamata ya bar jam'iyya ma saboda ni.
Yawanci irin wannan takarar da kuke fitowa, honorable, irin mutane ne suke kira ku fito, ku fito saboda cancanta. To kuma gashi wannan abun ya fito an ji kajin wani godiya ka zaka miƙa ga waɗanda suka yi ruwa suka yi mari suka nuna cewa sai ka yi takarar nan, kuma ga wannan labarin, menene godiyar ka zuwa ga?
Eh, mun gode Allah, Allah da abun godiya. Allah shine farko abin da zamu gode mu. Saboda in bai kaddara haka ba, babu abin da zai faru. Wanda ta nema hawan dan adam ya ci A suna so wani takara ko wani abu. Inda duk abun kan Allah bai so ba ka yi. Sai ya al'umma Sabon Gari Federal Constituency, mun gode da halarci da kuma mana, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi.
To da ƙarshe, za ka ƙara fitowa takara ko daga yanzu shi kenan?
Sai abin da Allah ya yi.
Al'umma, irin wannan abu yana da kyau. Duk abin da kake da niyya ka shiga gada ka gaya kake ko kana ganin kamar ba za ka iya ba, idan ka riƙa nuna ga abin da kake so, da yadda Allah, Allah zai kawo maka mafita. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Sai Uba Sani. Sai Sadiq. Sai Sadiq Ango. Sai Sadiq Ango. Sai Sadiq Ango.